Sannan daga cikin abin Qur'ani yake banta da shi a matsayin shi na masdari na sira shine shi Alqur'ani yana tafiya tare da bada sirar ko kashe labarin tare da kiran muminai ga ɗaukar darasi. Su kuma littafan sira kawai za su sardo, za su gargado labarin kawai a baka shi a wuce. Amma shi Alkur'ani Allah yana baka labarin kuma yana nuna ma nan ka kula da kaza, kaza ya faru saboda kaza, kada ka yadda kai kuma. Misali, a cikin wannan sura har wa yau ƙarshen ta sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. A ƙarshen duk bayani game da wannan yaƙin, wato Allah yana kira ga muminai, sahabbai da mu da muka zo bayan su, cewa muna da abin kwaikwayo, abin koyi a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a wannan yaƙin ya kasance bai tsorata ba, ya kasance mai tsananin sabati da haƙuri. Mun gane ko? Bai kare ba, bai tsorata ba. To sai ake kira ga mu'mina su yi koyi da shi. Kaga asira ba za a kawo wannan ba, kuma dai ko an kawo, maganar Allah ta fi shiga fiye da maganar bawa. To wannan shine masdari na farko da za ka samu sirar ma'aiki. Haka kuma za ka iske a cikinta ana kawo abin da shafi irin mu'amalar manzo Allah da iyalinsa. Yanzu in ka shiga Suratul Nur, hadithul ifk misali, ayon da Allah ya sauka yana tsarkake na Aisha radiyallahu anha, da irin auren da manzo Allah ya yi ga Zainab bintu Jahsh bayan sahabinsa Zaid ibn Haritha ya sake ta, ya aure ta, aka kashe tabanni kenan ko. To kaga wannan shi ma Allah ya kawo shi tafsila. Don haka Qur'ani dai a taƙaice shine masdari na farko na sira. Babu shakka sunna ita ce ta biyu, hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman alkutubu sitta, musamman Bukhari da Muslim suna kawo waɗannan suma da tafsil gwargwado. Bayan su akwai kutubu tarajim wa rijal wa tabaqat, misali at-tabaqat ibn Sa'ad, da irin Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba na Ibn al-Athir da sauransu. Waɗannan suma za ka samu sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Haka kuma a cikin kutubu shama'il, irin ash-shama'il al-muhammadiyya na al-Imam at-Tirmidhi, zaka iske wannan. Akwai kutubul maghazi, littafai da ke magana kan yaƙoƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kitabin al-Imam al-Waqidi misali, da kutubu asbabin nuzul, da kutubun nasikh wal mansukh. Duk waɗannan masadir ne waɗanda ake samun sira a cikinsu. To ina ga da wannan a kila zan je ga gabatar da littafin da za mu yi, shine kamar da yake a hannun wasunku, sunan shi Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Sai ya kira ta al'urjuza kasancewar ta waƙe ne, waƙe wanda yake akan albahrur rajaz. Kamar da muka sani, Larabawa suna da ma'aunayyar da suke yin waƙa su a kansu, ma'auni 16, 15 ne waɗanda al'imam al-Khalil al-Farahidi ya ambata, amma an ƙara ɗaya daga baya kuma an karɓi shi. Don haka bahari 16 ne. Wannan albahrul rajaz shine bahari na bakwai, yana tafiya mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Wannan bahari yana da sauƙi a waƙe, shi yasa za mu iske cewa manzumat na ilimi da yawa, mafi yawansu in baka ce gaba ɗaya ba, suna tafiya akan wannan bahari ne. Duk alfiya ɗin da gare mu ta Ibn Malik, Alfiyatul Hadith ta al-Iraqi, ta As-Suyuti, da tasira ta shi al-Iraqi ɗin, da nan in ka dawo gida Alamatu Sudan, Abdullahi ibn Fodi, duk littafan shi su Alfara'idul Jalila, in ka ɗauki Hisnu nashi, ka ɗauki Albahrul Muhit wanda yake ya kai baiti 4444, in ka je irin littafin, ga sunan dai da yawa, za ka iske suna tafiya akan Albahrul Rajaz, saboda yana da sauƙi ga ɗalibi a wurin karatu da wurin har da su, yana da sauƙi ga malami shi ma a wurin tsarawa da rubutawa. To tana akan wannan baharin, shi yasa ya kira ta da al'urjuza. Almi'iyya Kiyasi akan alfiya, ana cewa alfiya daga alf, 1000 kenan. Kasida wadda ta kai baiti 1000 ko saura kiris ta kai 1000, kamar Alfiyatu Suyuti ba ta kai 1000 ba, 900 ce da wani abu, saura 10 ta kai 1000, ana ce mata alfiya. Ta Iraki ta wuce 1000 da kaɗan. Shatibiya alfiya ce, baiti 1173 alfiya ce. Irin littafin Alkafiyatu Shafiya ta Ibn Qayyim, baiti 5000 ma da ƙari zaka ci, duk alfiya ce. Da zaran waƙe ya kai baiti 1000 to alfiya ne ko? To shi nan sai ce al'urjuza almi'iyya, shi kuma daga mi'a, domin baiti 100 ce. Ko da yake malaman ilmul arud ba su al'adanci kiran waƙe wanda yake baiti 100 ko kusa da haka ko ya ɗan wuce haka da mi'iyya ba, kamar da ake cewa alfiya. Amma dai kuma bai saba ma da Larabci ba yin kiyasin mi'iyya akan alfiya. Mun gane ko? To shi yasa ya kira ta da al'urjuza almi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Hali ashrafil bariya anan yana nufin sirati khairil bariya, domin hal da sira ma'anarsu ɗaya. Kamar can da Allah ya ce kisa Annabi Musa farkon suratu Taha, ya ce qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula, ai sanu'iduha halataha, za mu mayar da ita zuwa ga yanayin da take akan shi na farko bayan ta zama macijiya kenan. Don haka sira fi zikri hali ashrafil bariya, ai fi zikri sirati khairil bariya. Don haka da ji ka san za a yi bayani ne game da wato sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan manzuma tana da ban sha'awa da ban mamaki, musamman ga wanda ya karance ta. Kaɗai karanta mururul kiram ka wuce, za ka yi mamaki yadda Allah ya masa taufiki ya dunkule sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 63 cikin baiti 100, kuma ya ambaci ahdath, abubuwa mafi muhimmanci da suka faru a waɗannan shekarun, tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa rasuwarsa. To ba abin mamaki ba ne, domin wanda ya wannan littafin babban malami ne sananne, wanda yake malam ya dan tsawaita game da tarjama shi, kuma haka ne, yana cikin a'imma na Ahlus Sunna wal Jama'a. Mafi shaharar littafin shi shine sharhin da ya yi ma al-Aqidatu Tahawiyya, wanda yake ya karamta ka samu ɗalibi balle malamin ilimi wanda baya da wannan sharhin. To kaga malamai ne, muna kyautata musu zato, masu tsoron Allah, shi yasa Allah yake musu tawfiki, komai za su yi ɗan kaɗan sai ya zama albarka.